Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Sunana Fatima Jibrin a wannan shiri na zamantakewa da ni ne na saba gabatar muku da wannan shiri. Yau ina ɗauke da shawarwari ne da zan ba ma mata ko maza da suka rabu da matayensu ko samari da suka rabu da 'yan matansu. Duk wacce ta ce ta rabu da kai a zamantakewar rayuwar nan, duk wacce ta ce ta rabu da kai, to wani laifi ne kai mata har ta ta tara ka, ta tara ka, ta tara ka, ta ga baka da niyyar canzawa, har take so ka rabu da kai, har take so ka rabu da ita. Idan har hakan ne, kuma kai kana son ta, kana son ka zauna tare da ita, ga abubuwan da za ka yi cikin sauƙi. Akwai wahala ga mai girman kai, akwai kuma sauƙi da wanda ya ɗauki rayuwa da sauƙi. Cewa yi haƙuri abu ne mai sauƙi, amma ƙila ka sha ba ta haƙuri kuma ka ci gaba. Ba da haƙurin ba shi ba ne illan, ko kuma ba shi ba ne abin da ake so. A'a, in ka yi laifi ka ba da haƙuri, fine. Eh, ka ba da haƙuri, amma kar ka sake maimaitawa. Kar ka sake maimaitawa. Kar ka sake maimaitawa. Ka yi wannan laifin ka ba da haƙuri. To kar fa ka sake maimaitawa, ko da za ka sake maimaitawa, mata ba su da mantuwa, ya zama ka ɗauki dogon lokaci yadda za ta gane kuskure ne ya sa ka ƙara maimaitawa. Ba wai ka mai da shi halinka ba ko da gangan. Idan kana son matarka ta dawo, abu na farko da za ka yi bayan ba da haƙuri shi ne ka amsa laifinka, ka amsa, "Eh, na yi, don Allah ki yi haƙuri." Kaga wannan kalaman, gaskiya na yi miki laifi, amma ki yi haƙuri. Ko kuma garin neman hanyar da za mu duk wannan wahalan, abu na biyu kenan, za ka iya ce mata, "Duk wannan wahalan da nake yi, ina yi ne don mu samu zaman lafiya. Wayyo Allah, gashi gari neman yadda za mu zauna lafiya, na je na ɓata miki rai. Allah ki yi haƙuri, wallahi ina ƙoƙari ne in ga na faranta miki." Abu na uku, sorry, oga, ka editing wannan, zan maimaita na biyu. Zan maimaita daga na farko zuwa na biyu. Abu na farko shine ka yi haƙuri, ka amsa laifinka. Gaskiya na san na yi miki laifi, don Allah ki yi haƙuri. Na farko kenan. Na biyu, ka tsara kalamanka ta yanda za ta ji cewa eh, lallai kuskure ne ya sa garin neman in faranta miki rai, wayyo Allah, gashi na ɓata miki rai, ki yi haƙuri. Ni duk wannan ƙoƙarin da nake yi, ina ƙoƙarin ne in ga na faranta miki rai. Oh, ashe ɓata miki rai zan yi. A tsaro irin waɗannan kalaman. Abu na uku da za ka yi bayan ka gama tsaro kalaman shine kar ka sake maimaitawa. Kar ka sake maimaitawa. Sannan abu na huɗu, ka ba ta lokaci. Ka ba ta lokaci da za ta yi tunani. Eh, wane ya ce ya yi in yi haƙuri.
Ya kuma amshi laifin shi. Kar ka takura mata, ka ba ta zaɓi, ya rage nata. In ta ga dama ta yafe maka ta dawo ku ci gaba da zama, in ta ga dama kuma ta rabu da kai har abada, wannan ra'ayinta ne. Kar ka takura mata. In har kana so ta dawo, kar ka nuna mata zaƙuwan a'a, kai tunda ka ba ta haƙuri, ta yi haƙuri kawai ta dawo ku ci gaba da zama. Ba a mamaci haka, musamman wanda ka ƙure ta har ta bar gidanka. Da fatan za mu riƙe wannan a cikin ƙwaƙwalwarmu. Haka mu ma matan, duk abin da na faɗa akan mazan haka yake fa akan matan ma. Idan suka rabu da miji akan wani laifi da suka yi mai da sauransu, ba da haƙuri ba shi ba ne key ɗin. A'a, rashin ƙara maimaita kuskuren da aka ba da haƙuri a kai shi ne key ɗin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi da sauraron da kuka yi, da fatan kuma kun tsinci wani abu da zai ƙara gyara zamantakewanku. Sunana Fatima Jibril, nake cewa mu tara a shiri na gaba. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, sannan ka danna mana thumbs up. Idan da wani abu da kuke so mu tattauna a cikin wannan shiri namu, mu haɗu a comment section. Na gode.
Me yasa ba ki haƙuri da baban yaranki? Tunda ya zama ki dole ki aurar, me yasa ba za ki haƙura da shi ba? The devil you know is better than the angel you don't know. Mijinki na da kin san halin shi. Wannan sabon baki sani ba. Ku kula da yara mata. Learn to talk to them. Kuma dan na ce kulawa, ba wai ku yi musu faɗa ba. Ku yi musu magana ta hanyar da ya kamata. Let them understand. Tell them this is the danger. Abin da kike yi ga illan shi, ga illan shi. Talk to me whenever you have a problem. Idan na yi amfani da example da na ga iyaye suna kula da yaransu, ina kullum ina alfahari da kaina, na ce yarinya na, she's gonna be one of the lucky girl in the whole world. Insha Allah. Saboda me? I've seen all these things, although I've not been through them, I've seen all these things. Amma ba wai na ce ba kwa ƙoƙari ba. Less attention on the boy child. Your ladies, your girls, they are tender, they are precious. Once that thing is gone, it's gone forever. There's nothing you can do. A dawo da shi. Dignity kenan. So you always keep your dignity up high. Raise your head like a princess that you are. Ki kula da yaranki. Ba wanda zai miki shi fiye da haka. Ba wanda zai kula miki da yara fiye da ke kike kulawa da su. It's just a little advice. Abubuwa ne da yake faruwa, dole somebody has to come out and say it. Amma me, dukanmu dai ba iyayenmu ba ne. Iyayenmu ma ba iyayensu ba ne. Amma a koda yaushe muna fata cewa Allah ka ba mu yara na gari kuma ka maida mu iyaye na gari. Na gode sosai. So kamar yadda kullum nake gaya muku, na ce idan kuna da little business ɗinku kuna so a ɗan muku talla, don't forget akwai lambobin mu a waya, chat us up. If there's any topic, abin da kika so kina so a yi magana a kai, za ki iya yi min magana. Ga namba na a wurin ki, call me, we're gonna talk. Akwai wanda ba zai iya fito yi magana ba, call me. You have a message, you have small business you want to show to the world, muna encouraging ɗinku ne kuma ku yi sana'a. Me zai sa mu cika muku kuɗi in kuka zo a yi muku talla? Mu huta kuma sai anjima.